Barka da zuwa Al'ajab Hausa TV. In wannan zuwan ka ne na farko, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura sabon shiri.
Akwai program daban-daban daban wanda zai tana tattalin arziki da za su fito. Saboda haka wannan ba shi ne farko ba, ba shi ne kuma ƙarshe ba. Insha Allah tare da Buhari a Najeriya abubuwa zai zo da za su tallafa mana kasassu a Najeriya. Muna kan tafiya kenan, ko da suke mun fara tafiya, muna kan tafiya kenan. Insha Allah Allah zai kai mu inda ya kamata.
Mun gode, Allah ya saka.
Wato wata tambayar guda ɗaya da za mu yi, shin waɗannan mutum 50,000 ɗin nan, in an duba yawan nakasassu a ce ana ba su 5,000 5,000, zai ishe su kuwa?
Ya to ko da suke dai 5,000 da aka sani ake bayarwa wa jama'a 50,000 ne, ba wai abu ne wanda zai biya mishi abin da zuciyar shi yake so ba, amma wannan an ba da shi domin a tallafa ne, a dan rage wahala, a rage wahala na talauci da yake ta kuce kurewa. Saboda haka abin da ake ƙoƙari yanzu shine an tattallafa haka, in an samu abinci, an samu ƙarfi, lafiyan jiki, sai a fita a je a yi tattalin arziki. Saboda haka 5,000 yau kana nan za ka gan shi kaman abun wasa ne, amma kuma na kace su da suke cikin kauye, suna ciki cikin kauye, yau 5,000 ba abun wasa ba ne. Yawan ka je kauye, insha Allah 5,000 zai baka abinci kusan wata ɗaya. To kaga irin wannan abu ba wai an yi shi saboda ya biya maka abun da ra'ayi kake so ba ne, amma an yi shi ne saboda a dan tallafa a samu lafiya, a samu lafiya, a samu kwazo da kwarjini, za a fita a je a nema abinci.
Yawwa, to a ƙarshe gaba ɗaya, ya za a yi kuma ɗau matakan da nakasassu wasu su za su daina bara su koma masu dogaro da kansu?
Ya Allah sarki, Allah sarki, na gode. Kun gani in ka duba Muhammadu Buhari kwanan shekarun da ta wuce, a cikin watan 12 shekarun ta wuce, lokacin da ya gayyace mu kwamishinan gaba ɗaya mu zo mu same shi, abu ɗaya da ya faɗa mai muhimmanci shine yana son na kasa su suke bakin hanya gaba ɗaya su samu abin da su safin su so. Shi ne saka yanzu haka da Universal Basic Education tare da ofishin mun haɗa hannu domin a tabbata an saka makaranta ta zama abin sha'awa ma na kasassu. Muna son makaranta ta zama abin sha'awa inda za su koma makaranta, in sun koma makaranta na ake samun ilimi da za kuma za a tashi. Saboda haka abin da muke ƙoƙari, akwai kuma abubuwa program da za su fito insha Allah da tattalin arziki, za a fito da shi, za a fitar da su, za a koya musu sana'a hannu, za a ba su abubuwan da su fara sana'a hannu da shi. Kuma shekarar da mun shiga akwai shiri da ake yi da za a babba da scholarship mana kasassu su tafi makaranta. Wanda suke makaranta, gwamnati wannan ofishin ta tafi biya musu kuɗaɗen makaranta gaba ɗaya Najeriya, da ma tabbata an je an yi makaranta, an samu abin da ake cewa a fito. Saboda yaƙin neman aiki da yanzu muke yi na 5% yanzu muke fama yanzu, Allah ya yarda wayanda suna nan yanzu gama makaranta za a ƙwace su. Muna son su dinga gama makaranta suna fitowa. Lokaci zai kai wanda za ka neman na kasasse ba ce hanya ba za ka same shi ba. Lokaci zai kai insha Allah za ka neman na kasasse wanda babu aiki ba, ba za ka samu ba. Na gode.
Wato a taƙaice duk nakasassu su yi ta dariya kenan yanzu kan za su iya zuwa wajenka in suna da matsala, za ka yi ƙoƙari ka share musu hawaye.
Ya kan sha Allah wannan gurin yi shi domin biya musu buƙata ne. Saboda haka duk inda akwai damuwa su zo. Ba mu da protocol a nan gurin ba, a wannan ofishin mu ba mu da booking for appointment ba. Duran da Allah akwai damuwa an ka samu ka zo nan insha Allah da mu biya maka buƙata. Yanzu haka muna ƙoƙari shekar da mu shiga da mu buɗe ofishin mu a zone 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 guda shida. Insha Allah za a samu a zone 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 mu saka shi domin a kawo kwamishin ya zo kusa da jama'a inda damuwa Allah ya ka tashi ka je gurin. Kuma yanzu haka muna ƙoƙari da mu buɗe website namu. Mun gama buɗe website da mu akwai sashi wanda in akwai damuwa za ka rubuta, sai ka tura complaint ɗinka ciki, za mu gani insha Allah. Game da yadda arziki take a nan, za mu iyakacin ƙoƙarin mu da mu biya maka buƙata.
A babban sakatare na hukumar kula da masu naƙasa, Mr. James David Lalu, mun gode ƙwarai.
Na gode, na gode, na gode. Allah Ubangiji ya ci gaba da sada mana zumunci tare da ku 'yan jaridu, 'yan gidan rediyo, saboda sama na ɗiba bayani ana kaiwa ma jama'a.